Ga takaitattun labarai daga Dala 360.
Snow Music Studio.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da biyan tallafin Naira 35,000 ta fara biyan ma'aikata domin rage raɗaɗin illar cire tallafin man fetur ga ma'aikatan ƙasar. Gwamnatin ta kuma roƙi ƙungiyar ƙwadago da su janye yajin aikin da suka shirya yi na kwanaki 14. Ƙaramar ministan ƙwadago Nkiruka Onyejeocha ce ta ba da wannan tabbacin a Abuja a wajen wani taro da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago biyu da aka yi kan wa'adin da suka baiwa gwamnatin na tafiya yajin aiki idan bata cika musu buƙatunsu ba a cikin makonni 2. An rantsar da Douye Diri a matsayin gwamnan jihar Bayelsa a wa'adi na biyu. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya sha rantsuwar kama aiki a wa'adin mulkin jihar na biyu. An rantsar da gwamnan a jiya Laraba a babban filin wasa na Samson Siasia da ke Yenagoa, babban birnin jihar. Gobara ta tashi a ɗakin kwanan ɗalibai mata a jihar Yobe. An kwantar da ɗalibai takwas a asibitin sakamakon tashin gobara a ɗakin kwanan ɗaliban. Gobarar ta tashi ne daga wata tukunyar gas ɗin girki inda ta ƙone ɗakin kwanan ɗaliban misalin ƙarfe 7 na daren jiya. Hukumomin jami'ar sun ce 'yan kwana-kwanan jami'ar da na hukumar kashe gobara ta jihar ne suka shawo kan gobarar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.
Snow Music Studio.
In an jima da misalin 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar ba a yau cewa yake ruwan jira na mai haƙuri ne. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran Kabiru Sulaiman, Umar Isa Umar Sharɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto muku Khadija Uwal Cedi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.